Taskar labarai. Saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi. Wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana darajar da mutum zai samu idan ya isar da kukan talaka zuwa wurin da za a share masa hawayensa. Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa rundunar 'yan sandan jihar Kano, za ku ji yadda rana ta ɓacewa wasu abokan cin mushe bayan da suka yi garkuwa da wani ƙanƙanan yaro. Can daga rundunar 'yan sandan jihar Katsinan Dikko ma, za ku ji yadda wasu 'yan fashi da makami har su 11 suka tsinci talatarsa a Laraba. Idan kuma shirin ya dawo nan Kanon Dabo ya kuma leƙa yankin ƙaramar hukumar Kura, za ku ji yadda ajali ya cimma wasu mutane 10 bayan da wata mota ƙirar tifa ta hallaka su. Har ila yau can daga kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a yankin ƙaramar hukumar ta Kura, za ku ji yadda wasu 'yan uwan juna suka gurfana gaban kotun bisa ƙalan sharri da suka yi wa wata budurwa wai ita mai ya ce. Da yake kuma yau Talata ce, muna nan tafa da tarihin mawaƙin gargajiyan nan da ya shahara a zamaninsa, Alhaji Salihu Jankiɗi, da ma irin shaharar da ya yi a zamaninsa. Inda kuma za mu karkare shirin da saƙonnin da ku masu saurare kuka aiko mana. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
Ƙungiyar ma'aikatan lafiya ta ƙasa reshen jihar Kano, ɗaya daga cikin rassan ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa,
na farin cikin gayyatan ilahirin ma'aikatan lafiya na jiha zuwa babban taronta na shekarar 2024 da take gudanarwa duk bayan shekaru 4. Mai taken bunƙasa harkokin ƙungiya, tushen samun ci gaba.
A yayin taron za a zaɓi sababbin shugabannin ƙungiyar lafiya reshen jihar Kano.
Za a gudanar da taron ne a ranar Laraba 11 ga watan Satumban shekarar ta 2024 Amina Event Center da ke titin Lodge Road da misalin ƙarfe 9 na safe.
Babban bako na musamman, mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Babban mai masaukin baki, shugaban ƙungiyar ma'aikatan lafiya na jihar Kano, Comrade Nura Haruna Rimin Gado.
Mai masaukin baki, sakataren ƙungiyar ma'aikatan lafiya ta jihar Kano, Comrade Abdullahi Adamu Ige, Sardaunan Amaku.
Allah ya ba da ikon zuwa, amin.
Mai saurare, kana iya bibiyan ma shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta YouTube da Facebook Radio Kano. To madalla, kamar kullum shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana darajar da mutum zai samu idan ya isar da kukan talaka zuwa wurin da za a share masa hawayensa. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai mai rane haɗa mana.
Komai yana da tsani, kuma sau da dama idan ba a biyo ta tsanin ba sai ka ga ba a cimma buƙata ba. Idan Allah ya sa ka zama ka isa ka isar da saƙon mabukaci ga gwamnati ko mai arziki ko wanda alhakin share hawayen mabukacin yake hannunsa, to ka yi maza ka taimaka wajen isar da kukan domin cin gajiyar da ta zo a hadisin da aka karɓo daga Abu Huraira radiyallahu anhu, inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ku iso mana da buƙatar wanda ba shi da ikon kawo mana kukan bukatarsa, domin lamarin da sha'anin wanda duk ya isar da buƙatar mabukacin da ba shi da ikon kai bukatarsa ga wani shugaba, Allah zai tabbatar da kafafunsa a kan siraɗi a ranar da kafafuwa suke zamewa. Mu sani Hadisin na nufin Allah zai maka tukwici da haye siraɗi lami lafiya, daga nan kuma ka wuce aljanna. Allah ka ba mu ikon kai kukan talaka ga wanda zai share masa hawaye dan Allah, domin mu samu sauƙin zama 'yan aljanna. A shirinmu na gaba, idan Allah ya amince, za mu kawo muku matsayin rantsuwa a cikin kasuwanci. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To Malam, Allah ya bada lada ya kuma sa mu dace. Idan kuma shirin na Taska ya leƙa rundunar 'yan sandan jihar nan da ke da matsuguni a Bompai, a Litinin ɗin nan ce rundunar ta baje kolin wasu matasa uku da suka zaɓi yin kuɗin dare ɗaya ba tare da yin kowace irin sana'a ba, sai dai cin amana ta hanyar garkuwa da wani ƙanƙanan yaro ana zaune lafiya. Matasan da rundunar ta baje koli dai sun haɗar da Hizbullahi Salisu mai shekara 30 a duniya da Hassan Ali Rabiu mai shekara 28, mazauna unguwar Yakasai, da kuma abokin cin mushen nasu mai suna Hassan Aliyu mai shekara 22, mazaunin unguwar Hotoro. A yayin baje kolin matasan da yi, jagoran garken masu garkuwar Hizbullahi Salisu ya tabbatarwa da 'yan sanda bayan gyaɗa ta sha matsa cewa ya gayyato abokan birnin nasa ne, inda suka ɗauke ɗan ɗan uwansa mai shekara 4 kacal a duniya mai suna Muhammad Nasir Jamil, inda ake zargin sun kai shi wata maɓoyarsu can a yankin ƙaramar hukumar Gwarzo. Tuni dai aka ceto ƙanƙanan yaron, har kuma likitoci suka tabbatar da cewa lafiyarsa ƙalau. Kawo yanzu kuma dai tuni binciken 'yan sanda ya fara nisa dangane da zargin aikata laifin, kuma da zarar binciken nasu ya kammala za a gurfanar da matasan gaban kuliya su gane da gari ake tuwo. To a yayin da ake sa ran waɗancan matasa za su gane da gari ake tuwo, can daga rundunar 'yan sandan jihar Katsinan Dikko kuma rundunar ce ta nasarar cafke wasu mutane 11 da ake zargin sun ƙuna a batun fashi da makami, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Abdullahi Sani Doguwa.
Jami'in yaɗa labarai na hukumar 'yan sanda a jihar ta Katsina, ASP Abubakar Sadiq Aliyu, ya sanar da haka a lokacin da yake gabatar da masu laifin, inda ya bayyana cewa ɗaya daga cikin su masu laifukan sun haɗar da Ismail Dawali da ya jagoranci tawagar ɓata garin mutane biyar suka afka gidan Alhaji Mutari Umar, inda suka karɓe masa zunzurutun kuɗi da yawansu ya kai naira miliyan 185. Bayan kwana 2 da suka sake shiga gidan wasu matan aure a unguwar Filin Polo, nama suka raba su da wayoyin hannu guda biyu haɗe da wasu mahimman kayayyaki daban-daban. Kazalika jami'in ya ƙara da cewa sun sami nasarar cafke guda cikin masu fashin mashin ɗin a daidaita sahu mai suna Ibrahim Umar, ɗan shekaru 26, wadda shi ma an damƙe shi a Filin Polo da ke babbar hanyar Katsina zuwa Jibiya bayan ya yi awon gaba da wannan keke. Kana sai wani daban mai suna Ahmed Tijjani daga anguwar Jangebe da ya sari ƙanin mahaifinsa, nan ma da aka kama wani mai suna Halil Yusuf na garin Shinkafi da ya yi garkuwa da wani yaro ɗan shekara 6, ya kuma nemi a bashi naira miliyan 6. Daga ƙarshe 'yan sandan suka ritsa da shi. To dama 'yan iya magana kan ce duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Abdullahi Sani Doguwa a Taskar Labarai.
To Abdullahi, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Da yake kuma akan ce duk mere mamaci ne, can daga yankin ƙaramar hukumar Kura. Rahotanni ne ke bayyana yadda wata tifar yashi ta kwantsama haɗari da wani baburin a daidaita sahu, har kuma likitoci suka tabbatar da cewa mutane 10 sun cin masa'i. Wakilinmu Muhammad Shehu Maimakawa ya rawaito cewa tuni jami'an hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen Kuran da tallafin jami'an 'yan sanda suka garzaya da wasu mutane uku da haɗarin ya ritsa da su babban asibitin garin na Kura domin ceto rayuwarsu. Haka kuma tuni mai riƙon shugabancin ƙaramar hukumar ta Kura, Alhaji Hayatu Tijjani Kura, ya jajantawa iyalan waɗanda haɗarin ya ritsa da su, kana kuma ya yi alkawarin kula da lafiyar waɗanda haɗarin ya ritsa da su. Har ila yau wakilin Taska Ɗan Tala Ubanuhu Kura ya halarci inda haɗarin ya faru, har ma kuma ya tattauna da ganau.
Duk mun haɗu mun kawo taimako da mota ta yi azzan a nan bakin kasuwa. Ta mutane dai adadin ban san adadin abin da suka mutu, wasu suna asibiti, wasu sun mutu.
Allah ya ji kan musulmi ya kuma baiwa waɗanda haɗarin ya ritsa da su lafiya.
Da yake kuma yau Talata, a cikin rahotonmu na dauri da ya saba zuwa a kowane mako, wakilin Taska Abdulkahar Abba Tudun Wada ya shirya tsaf, inda a wannan makon zai kawo mana takaitaccen tarihin shahararren mawaƙin sarautar nan Alhaji Salihu Jankiɗi.
Salihu Alhassan Jankiɗi yana ɗaya daga cikin mawaƙan Hausa wanda aka haife shi a shekara ta 1853 a garin Rawaya ta ƙasar Bagudu ne a yanzu cikin ƙaramar hukumar Gusau. Sannan mahaifinsa sunansa Alhassan Ɗangiye ɗan Tigari mai abin kiɗi. Salihu shine sunansa na yanka, amma ƙannen uwarsa Karɓau ya yi masa laƙabi na Jankiɗi saboda ja da Allah ya bashi, wanda ya bi shi har bayan rayuwarsa. Mahaifin Jankiɗi Alhassan makaɗi ne na kalangu kuma mai yawan yawace-yawace da kiɗa. Yakan bar garinsu Rawayya ya shiga uwa duniya don sana'arsa ta kiɗa, shi kuma makaɗi ne na lokacin kiɗan yaƙi. Ya je Argungun da Bidda da Kwantagora, sai kuma ya tare a Kwantagora wurin Sarkin Sudan Ibrahim. Ƙuruciyarsa da tasowarsa. Salihu Jankiɗi ya buɗe idonsa a Kwantagora, a nan ya yi rayuwarsa ta ƙuruciya. Ya tashi yana yaro mai ƙarfi da kurari da kwarjini a tsakanin jama'a, sannan ja ne kamar tsada, tsaka-tsaki ne wajen ƙirar jikinsa dangane da tsawo da gaɓa. Jankiɗi ya yi dambe da kokawa da sauran ayyukan samartaka na sha'awa saboda kasancewar Salihu ya tashi cikin yaƙe-yaƙe kafin zuwan Turawan mulkin mallaka. Duk kusan abubuwan da ya yi na yarinta na nuna ƙarfi da bajinta ne. Ya yi karatun allo inda har ya sauke Alƙur'ani mai tsarki, ya kuma karanta wasu daga cikin littattafan addinin Musulunci kamar Ƙawa'idi da Ishmawi da Kurɗubi da sauransu. Salihu Jankiɗi ya yawata mafi yawan ƙasashen Najeriya, musamman ɓangaren Arewa. Ya zagaya dukkan manyan garuruwa Sokoto, Kano, Kaduna da sauransu.
Alhamdu godiya ta tabbata ga Muhammadu gidan Bayero. Arziki ya yi kai a sarki. Yau Sanusi ka mulkin Kano.
Salihu Jankiɗi ya rasu ranar Juma'a 13 ga watan Oktoba a shekara ta 1973, a lokacin yana da shekara 120 a duniya. Allah ya gafarta masa, ya sa ya huta, ya ji kan iyayenmu baki ɗaya. Abdulkahar Ado Abba Tudun Wada, Taskar Labarai.
Mu zo karin sarki na Sakwato. Ya hawali ban shehu ya daɗi abin da ya soyi.
To mawaƙi, Allah ya kyauta makwanci ya kuma kyauta namu zuwan. Mai saurare, kada dai ka sha'afa. Shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
Hakika ilimi gishirin rayuwa ne. Shahararriyar makaranta a Tanwir International College da ke karamar hukumar Kura kan titin Zaria zuwa Kaduna a jihar Kano ta sake buɗe sabbin reshen ta a Tudun Wadar Ɗan Kade kan titin Karefa daura da babbar makarantar sakandaren mata Tudun Wadar Ɗan Kade.
Da wani sabon reshen nata a sabuwar Gwaramta, jihar Jigawa, daura da asibitin Benga, sai reshen ta da ke Fara Hotoron Fulani, layin makabarta a jihar Kano. Da reshen ta a karamar hukumar Garin Malam, daura da kotun shari'ar musulunci ta karamar hukumar Garin Malam, kan titin zuwa Ciromawa, da sashin firamare da jiniya da sakandare da wajen kwanan ɗalibai, kana da katafaren asibiti a cikin makarantar da kuma wajen wasan motsa jiki don walwalar yaran ku.
A Tanwir International College suna da sashen nursery, primary, junior secondary section, sai kuma ajin manya ranar Asabar da Lahadi da safe iya mata zalla. Ba su tsaya a nan ba, suna da sashen koyar da karatun Alkur'ani mai tsarki maza da mata kowace rana da yamma, kuma da gurin wasa da motsa jiki don walwalar yaran. A Tanwir International College sun fara sai da takardar shiga makarantar, wato form, akan farashi mai sauƙi, ₦1,500 ne kacal.
Sannan ga su da ƙwararrun malamai. Don ƙarin bayani ku tuntuɓi babban daraktan makaranta a Tanwir International College Kura, jihar Kano, Sheikh Imam Dr. Abdulrahman Tijjani Kura, kan lambobi kamar haka.
08033071149 da 08035609878 da kuma 08065907663.
Ilimi hasken rayuwa.
Ina taya gona don shirin noman rani, aka ce mun ka saye ta. Na ce to ai ban yi mamaki ba, domin kai makocina ne a gona, kuma na ga bana amfanin gonarka ya ninka a kyau.
Hajji Nura kenan, ai sirrin yana cikin sabon ingantaccen takin zamani, wato Solar Fertilizer, katafaren kamfani ƙarƙashin shugabancin Alhaji Sunusi Muhammad Garin Malam. Kamar yadda ka ga masara ta yi gurza-gurza, shinkafa, dawa da gero, alkama, yabanya ta yi kyau. Ina sa ran bana sai na karɓi rawanin sarkin noma na karkaranmu.
Yo ai ne baka bani nawa haƙƙin maƙwabtaka ba.
To buɗe kunnuwanka, Solar Fertilizer and Chemical Product yana zuwa a nau'in NPK 15-15-15 da NPK 27-13-13 sai kuma NPK 20-10-10. A kamfanin suna da sinadarin da ke ƙara wa yabanya kyau da kuma kashe kwari. Bugu da ƙari, an yi wa takin da sinadaran tsarin da za su bunƙasa amfanin gona don noman rani da na damuna.
Kuma a nan Kanon Dabo kamfanin yake?
Yana nan a lamba 21 Jigirya Hadejia Road, unguwar 'Yan Kaba, ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kanon Dabo. Ko kuma cikin sauƙi ka kira 08123711111.
Ka ce dai bana noman rani, salad da tattasai ba magana.
Da kuma tumatir luɓa-luɓa. Solar Fertilizer and Chemical Products, haɓaka noma da tattalin arziki.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Facebook da YouTube Radio Kano. Idan kuwa shirin na Taska ya sake leƙawa garin na Kura, ya kuma leƙa kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a garin na Kura, wasu 'yan uwan juna ne biyu suka gurfana gaban kotun bisa zarginsu da laifin yi wa wata ƙage. Wakiliyar Taska Hawwa'u Ibrahim Yakub na ɗauke da ci gaban wannan labari.
A yayin zaman kotun da 'yan uwan biyu tuni suka yi amai suka lashe a gaban kotun mai shari'a Malam Isa Usman, yayin da ake zargin su da yi wa budurwar, wadda ita ma 'yar uwa ce a gare su, ƙalan sharrin wai ita mayya ce. Sai dai bayan da mai gabatar da ƙara Inspector Nasiru Dan Sokoto ya karanto musu takardar tuhuma, tuni suka musanta. Sai dai lauyoyin da ke tsayawa ɓangarorin shari'ar sun roƙi kotun ta ba su damar sulhu a tsakaninsu. Kotun ta ba su dama, nan take aka sulhunta a tsakaninsu. Kuma an cimma matsaya tare da wasu sharɗa na sai sun tabbatar sun amsa laifin nasu tare da kuɗin ranko ₦200,000 da sanarwa a kafafen yaɗa labarai, kana da baiwa wadda aka ɓata wa suna haƙuri a gaban kotun. Bayan masu gabatar da ƙara sun sake gurfanar da su a gaban kotun, tuni suka amsa kuskurensu. Sai dai lauyan kowane ɓangare ya yi wa kotun cikakken bayani tare da bayyana matsayi na samun sulhu da sharuɗan da suka cimma matsaya ga iyayen kowane ɓangaren. Mai shari'a Malam Ibrahim Isa Usman ya amsa da sulhu alkhairi ne, ya kuma yi musu nasiha a musulunce da gargaɗarsu tare da jan kunnensu kan zama lafiya da ci gaba da zumunci a tsakaninsu, kana da rubuta musu takardar zaman lafiya. To Allah ya kyauta, amin. Hauwa Ibrahim Yakub a Taskar Labarai.
To a nan kuma, a daidai lokacin da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abba Kabir Yusuf ta lashi takobin baiwa ɓangaren ilimi tun daga tushe fifiko a karan farko, wasu masu kishin ilimi can daga garin Getson, ƙaramar hukumar Gwarzo, sun gwangwaje wasu makarantun firamare da kayayyakin ayyukan koyo da koyarwa na miliyoyin naira da nufin tallafawa harkokin na ilimi. Kar da yin kai ku da nisa. Aliyu Halila Ahmad Getso na ɗauke da ci gaban rahoton.
A ranar Lahadin da ta gabata ne, da wacce ke a matsayin 8 ga Satumbar da muke ciki, al'ummar garin na Getso suka amsa kiran gwamnatin jihar Kano tare da ayyana cewa ba su ga ta zama ba har sai sun ga inda ƙarfin su ya ƙare a dangane da yadda za a yi a kumbura ɓangaren ilimi, musamman ilimin firamare tun daga tushe a ɗaukacin makarantun da ke garin na Getso da kewaye. Mai magana da yawun al'ummar garin na Getso kuma sarkin na Getso, Alhaji Bello Ibrahim San Getso, ya ayyana cewar
Wannan littattafai da kuka yi, scheme of service, Record of work da lesson plan, wallahi duk su ne malami. Duk malamin da ya iya su, ya san su, ya san yadda ake, wallahi ba ɗalibin da zai kure ka. Kamar soja ne zai tafi yaƙi, bai ɗau bindiga ba, in ma ya ɗau bindigar bai ma san yadda ake ɗana ta ba, in ya san ma yadda ake ɗana ta bai san makaman harbin ba. To haka zalika malami yake da wa'annan kayayyakin. In dai ka mallake su kuma ka iya tsara su, to wallahi koyarwa tatsuniya ma ta fi ta wahala. Don haka to Allah na roƙon malamai a kyakkyawan amfani da kayan nan da aka bayar, kuma mai la'akari da muhimman kuɗin da aka fitar aka sayi wannan kaya.
A wani ci gaban kuma, a nasa ɓangaren, sakataren ilimi na yankin karamar hukumar Gwarzo, Alhaji Muhammad Ashiru Kutama, ya bayyana ƙoƙarin mutanen na Getso da cewar ya zo a daidai lokacin da suka zamo zakarin gwajin dafi, duba da cewar sun kawo kabakin arziki a sha'anin ilimi wanda ba a samu wani gari ko wata karamar hukuma da ta zo da irinsa ba a daidai wannan lokaci da ake shirin komawar ɗalibai makarantu a faɗin jihar Kano.
A wannan jagorori na wannan tafiya, hakika sun yi abin da ya kamata, domin harkar ilimi abin da take da buƙata kenan. Wannan makaranta ya kasance gashi ta yi naso na san da har ya shafi waɗansu makarantu sakamakon jagoranci da ta samu. Mu a LEA level muna munna, kuma ko da yaushe a tsaye muke domin tallafa akan dukkanin irin wannan tsari.
Daga bisani, shugaban kwamitin ilimi na babban kwamitin farfado da makarantar Ahmadu Getso Model da ke garin na Getso, Malam Abdullahi Haruna Getso, ya ayyana gudunmuwar da kwamitin ya yanke kawowa da cewar:
Muka zauna muka ga me ilimi yake buƙatar tallafi da gaugawa idan za a koma hutu. Muka tattauna muka ce alli, biro, attendance register, admission register, tsintsiya da sauransu. To ba mu yi wannan ba sai da muka san yawan adadin ɗaliban da ke garin Getso, su sama da 15,000, azuzuwan da ke Getso sama da 171, malaman da ke Getso wajejen 200. Saboda haka muka tsaya muka kiyasi, muka fitar kowanne malami a cikin wannan yana da birika biyu, yana da lesson plan ɗaya, yana da record guda ɗaya, duk malamin da ke wannan gari. Sannan duk azuzuwan da suke wannan gari dukkansu kowanne aji na da tsintsiya ƙwaya biyu wacce za a kula da shi. Sannan kowace makaranta mun bi gwargwadon yawan ɗalibanta da azuzuwanta aka raba wannan alli.
Daga Marayar Gwarzo, Aliyu Halilu Ahmad Getso a Taskar Labarai.
Idan kuma shirin na Taska ya leƙa can jihar Legas, rahotanni ne ke bayyana yadda wani mai buƙata ta musamman ya yi yunƙurin jefa kansa a teku, wai ko ya huta da irin halin matsin rayuwa da ake ciki. Wakiliyar Taska Hajara Salisu Bala na da ci gaban wannan labari.
Shi dai wannan magidanci mai kimanin shekaru 65 a duniya ana zargin ya zaɓi halaka kan nasa ne biyo bayan matsi da kuma uwa uba talaucin da yake fama da shi. Tun da farko dai dattijon ne ya umarci 'ya'yansa guda biyu masu shekaru 12 da shekara 16 da su kai shi gadar nan ta Third Mainland da nufin su jefo shi cikin tekun a wani salo na yanke ɗanyen hukuncin yanke ƙauna daga rahamar Allah. Da yake yi wa majiyar Taska ƙarin haske, kakakin rundunar ta 'yan sanda Benjamin Hundeyin ya bayyana cewa an ga mutumin da 'ya'yan nasa a bakin tekun za su jefo shi, aka sanar da jami'an nasu, inda ba su yi wata wata ba suka garzayo kan gadar har ma suka samu nasarar tserar da wannan bawan Allah mai lalurar gani. Da yake yi wa 'yan sanda ƙarin bayani bisa dalilansa na kashe kan nasa, sai ya kada baki ya ce ya yanke shawarar halaka kan nasa ne saboda gwamnati ta ɗauki nauyin kulawa da iyalan nasa bayan ya sheƙa lahira. Allah ya sa gwamnatin ta ji koken nasa kuma ta share masa hawayensa. Hajara Salisu Bala, Taskar Labarai.
To Hajara, ai kowa rai wa daɗi baran mai shi ne. Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa garin Maidugurin jihar Borno, rahotanni ne ke bayyana yadda wata ambaliyar ruwa kamar da bakin ƙwarya wadda aka ce ba a taɓa ganin irinta ba, ta mamaye wani yanki na jihar. Wakiliyar Taska Fatima Alkasim Nuraini Gwammaja na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Lamarin dai ya faru ne da misalin ƙarfe 12:30 na daren Litinin ɗin da ta gabata, inda sanarwa ta gabata akan kowane mazaunin yankunan da ruwan ya danno da su ƙauracewa yankin nasu tare da 'ya'yansu a lokacin da madatsar ruwa ta Alau Dam ta karye, wanda hakan ya sa ambaliyar ruwan ya yi ƙarfin gaske, inda ya mamaye fadar Shehun Borno, Ƙofa Biyu, Gadar Fori da Galtimari, Gwange da Bulabulin. Unguwannin da lamarin ya fi Ƙarfi sun haɗar da yankin Post Office, kasuwar Monday Market zuwa gidan zoo, inda ya cinye namun dajin da ke ciki. Rahotanni na nuni da cewa an shafe shekaru 30 rabon da aga irin wannan ambaliyar ruwa a jihar ta Borno. Mazauna yankin Lagos Street sun bayyana cewa ambaliyar ruwan ta sa su guduwa daga yankin nasu zuwa makarantar firamare ta Galtimari da ke jihar Borno. Rahotanni sun bayyana yadda ruwan ya shafe gadar Lagos Street, wadda gadar ta kasance ɗaya daga cikin manyan gadojin da ke jihar Borno. Wakilin Taska Abdulkadir Salisu Gwangwazo ya tattauna da wasu mazauna yankin na Borno.
Akwai dam da ake kiran shi Alau Dam a Borno State din. To ruwan ne ya fi ƙarfin sa, sai ya balle kawai ya shiga gari. Ya cinye har zuwa na cikin Maiduguri. Dabbobi duk sun fita, naman daji.
Gaskiya ruwa ya barna sosai, ba abin da za mu ce gaskiya sai dai Allah ya takaita. Gaskiya asara ba za iya misalta asaran nawa aka yi ba gaskiya, saboda gaskiya ya ci dukiyar mutane da yawa, bata na mutane gaskiya na da yawa sosai, ba na wasa ba ne.
Fatima Alkasim Nuraini Gwammaja a Taskar Labarai.
To Fatima, Allah ya kiyaye afkuwar hakan a nan gaba, ya kuma mayar da alkhairi kan asarar da aka tafka. Cikin rahotonmu na saƙonnin da ku masu saurare kuka turo mana, wakiliyar Taska, Sadiya Gambo Suleiman ta shirya tsaf.
Zumunci. Ya uwana.
Bari mu fara da saƙon Sadi Umar Koso Kubau, inda ya ce, "Salam Taska, ina wa ma'aikatan rediyon Kano fatan alheri." Shi kuma saurayi mai ƙona budurwa, Allah ya shirya. Saƙonmu na gaba cewa yake, "Salam Taska, ina muku fatan alkhairi a ko da yaushe." Saƙo daga Yusuf na Nura Jemage Zabainawar Inusa. Saƙon Ibrahim Burga Gunduwawa kuwa cewa yake, "Salam Taska, muna jin daɗin shirye-shiryen." Bari mu dakata da saƙon Zage mai shayi Gayawa, inda yake cewa, "Salam Taska, Allah ya biya ku bawan Allah, daga cewa ba ta son ka sai ka sa mata wuta, da fatan samari za ku ringa kai zuciya nesa." Dukkanin masu turo mana da sakonnin fatan alkhairi mun gani, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi ya kuma ba zumunci. To kad dai ku manta, har kullun dai nambar turo da sakonnin naku ita ce 09156461966. Sai mun ji ku. Sadiya Gambo Suleiman a Taskar Labarai.
Cikin fanninmu na neman taimako a nan kuma, wasu bayan Allah ne suka shigo ɗakin Taska domin neman taimakon ku bayan Allah, kamar yadda za ku ji su da bakinsu. Haka kuma bawan Allah nan mai suna Ibrahim Garba ɗan Dalama ya karɓi saƙon kuɗi ₦10,000, inda kuma ya gode wa Hajiya Hafsat Giginyu wadda ta tallafa masa da kuɗin da zai sayi maganin ciwon ido. A nan kuma wani bawan Allah ne dattijo mai suna Malam Jibril Ismail Goron Dutse ke neman tallafin ku bayan Allah da kuɗi ₦120,000 domin a yi masa aikin idanu a asibitin ECWA, wanda ya ce ƙarfinsa ya ƙare ba shi da hali. Haka kuma sai wata baiwar Allah maman 'yan biyu ta shigo ɗakin Taska, inda take neman tallafinku da ɗan abin da za ta ciyar da ƙananan yaran da ke gabanta. Ta ce mijinta ya tafi ya bar ta tsawon lokaci babu labarinsa, da fatan al'umma za a tallafa musu. Wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, sai wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahiri ne ya tattara mana sauti, Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.